Labaran siyasar Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya caccaki Nuhu Ribadu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. Nuhu Ribadu yana ƙoƙarin zubar mana da daraja a idon duniya, in ji Sule Lamido. Tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma tsohon ministan harkokin wajen Najeriya Sule Lamido, a lokacin da yake mayar da martani ga dambarwa tsakanin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, wato Nuhu Ribadu, da kuma ƙasar Canada. Yana mai cewa NSA da shugaban ƙasa dole ne su fahimci cewa suna wakiltar ayyukanmu ne da darajar ƙasarmu ne a matsayinmu na al'ummar ƙasa mai wayo. Shekaru 2 da suka gabata sun tsunduma rikici da ƙungiyoyi ta dangantakarmu da duniya da kuma ƙungiyar ECOWAS, kuma yanzu da Canada ya kamata duk wata hauragiya ta tsaya tunda an bayar da izinin zama a duk lokacin da aka yarda ga ma'aikatar harkokin ƙasashen waje don ba su damar taka rawa su ma a matsayinsu na masu bibiyar kare mu a matakin duniya. Tsoma baki NSA kan rikicin hana biza ga sojoji abu ne da ya kamata ma'aikatar harkokin waje ta magance ta hanyar kwamishinan harkokin waje Canada tare da tuntuɓarsa da amsa NSA kawai ya kawo baki a bayyane, wanda hakan ka iya zubarwa da Najeriya kima da lalata alaƙar da take tsakanin Najeriya da Canada. Ban so na saka baki ba kan wannan batu, amma soyayyar da take tsakanina da ƙasata Najeriya ya sa dole na saka baki. Tabbas NSA bai daraja ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ba, in ji Sule Lamiɗon. Idan ba ku manta ba, Nuhu Ribadu dai bacin dambarwar da aka gama da shi da Naja'atu Muhammad Kano, yanzu haka kuma yana ci gaba da samun suka daga wajen 'yan adawa, wanda a cewar Sule Lamido ba aikinsa ba ne a matsayinsa na mai ba da shawara a harkokin tsaro, da dai abun ɓangaren tsaro ya shafa, to ba laifi ba ne idan Nuhu Ribadu ya magana, kamar yadda Sule Lamiɗon yake nuna wa Nuhu Ribadu cewa bai ma san aikinsa ba. Wannan da yana ci gaba da faruwa a Najeriya saboda tun lokacin da aka samu matsala ta dambarwar siyasa tsakanin 'yan adawa da kuma gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, abubuwa ke ci gaba da rikicewa. Bacin rigimar Nasiru El Rufa'i, ga kuma rigima da take faruwa tsakanin jam'iyyun adawa, wanda ake ganin cewa idan abin ya tafi a haka, to siyasar da za a yi ta shekara ta 2027 siyasa ce wacce ba za a taɓa irin ta ba mai zafi, domin kuwa 'yan adawa wannan karan babu sauƙi a lamuransu, kuma suna ci gaba da zazzafar adawa. Haka ita ma gwamnatin na ci gaba da abubuwan da dole ma za ta tara wa kanta 'yan adawa, duba da ƙarin kuɗin data da kuma ƙarin kuɗin mai da matsin rayuwa da ake fama da shi a Najeriya. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Mun gode.